Kwata-kwata ba mu mamakin abin da muka ji wancan mawaƙin ya yi wa tsohon shugaban ƙasa Buhari ba, wanda dama mun san za a zo wajen. In ban da lalata ma ƙasa da APC ta yi, har wani mawaƙi yana da kima, musamman ma mawaƙin maroƙi, da za a ce yau an ɗauki jami'an tsaro an bashi don su rinka kula da lafiyarsa, wanda in ya shigo cikin garin Kano na taɓa ganinsa da convoy ana mai jiniya. Ina aka taɓa haka? Kawai maroƙi a rinka mai jiniya shi ma da convoy da komai, ana tafiya da jami'an tsaro suna take mai baya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halal uqdatan min lisani yafqahu qawli. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bar mu cikin rayuwa da lafiya da imani da mutunci da daraja. Wannan abu ne da wajibi ne mu gode wa Allah, musamman ma da ya mana ni'ima ta musulunci a tare da mu kuma ya ban mu da ranmu da lafiyarmu. Abu na gaba shine, a matsayinmu na 'yan Kwankwasiya, ko kusa ko nesa, kwata-kwata ba mu mamakin abin da muka ji wancan mawaƙin ya yi wa tsohon shugaban ƙasa Buhari ba, wanda dama mun san za a zo wajen. Domin an ce kamar kumba kamar katanta, kuma aka ce ba a san maci tuwo ba sai sanda miya ta ƙare. Duk inda ka ga an taho irin wannan tsarin, kai ka san ba za a wanye lafiya ba, musamman aka ce shi sharri ɗan aiki ne. Wannan maroƙi mawaƙi ya daɗe yana cin mutuncin mutane daban-daban, musamman a jihar nan tamu ta Kano, wanda kuma sai muke fassarawa kamar da jin daɗi ko kuma da sahalewa ko yarjewar shi tsohon shugaban ƙasa ake wannan. Domin a sanda ya ƙware ya mai da hankali ya duƙufa ka'in da na'in yana cin mutuncin kowa a Kano sa'ilin da ya ga dama, sai muka ga ya ɗamfari da gwamnati, ya laɓe a bayan gwamnati, har ana maganar wai an bashi jami'an tsaro suna kare lafiyarsa, wanda shi ba ma'aikacin gwamnati ba, ba shi da mukamin komai a gwamnati, amma kawai saboda yana mawaƙin gwamnati har a ɗauki jami'an tsaro a bashi. Kaga wannan ai raka asara da guda ne.
Amma baka ganin shi a furucin da ya yi cewa gudunmuwar da ya bayar wajen kafa gwamnatin, ba ka ganin kalaman da ya faɗa yana da gaskiya?
Wannan wani abu ne na gudunmawa, ya bayar bai bayar ba, wannan su ta shafa 'yan jam'iyyar su su yawa. Magana muke akan ita kanta ƙasar, in ban da lalata ma ƙasa da APC ta yi, har wani mawaƙi yana da kima, musamman ma mawaƙin maroƙi, da za a ce yau an ɗauki jami'an tsaro an bashi don su rinka kula da lafiyarsa, wanda in ya shigo cikin garin Kano na taɓa ganinsa da convoy ana mai jiniya. Ina aka taɓa haka? Kawai maroƙi a rinka mai jiniya shi ma da convoy da komai, ana tafiya da jami'an tsaro suna take mai baya. Duk irin wannan abun ba ma bakin ciki, ba ma hasada ga kowa. Ni'ima ce, baiwa ce Allah yawa kowa, ya raba ya bashi daidai nasa. Amma abin da muke so shine kowa ya tsaya a matsayinsa. Wanda ya kamaci jiniya a mai jiniya. Akwai dalili da dalilai suke sawa ake wa ɗan adam jiniya, ba kowa ake wa ba. Yau in na ga dama sai ni ma na ce zan ɗauki kuɗi na bayar a yi min jiniya ta kuɗi na, shikenan haka ƙasa ta zama kenan. Wannan yana daga cikin abin da APC ta yi na lalata ma ƙasar ta ɓangarori daban-daban, wanda muna ƙalubalantar wannan, wanda kuma muna zargin cewar kamar da yawun shugaban ƙasa Buhari ya rinka irin wa'annan abubuwan, domin ya laɓe a bayansa, ya ɗamfari da shi, ya kusanti da shi, kuma yana irin wannan cin zarafin. Kuma ba mu taɓa ji ya kirawo shi rana ɗaya ya tsawatar masa ko ya nuna cewar baya jin daɗin irin waƙoƙin da yake ba. Sai muka ƙyale su, mun san cewar duk girman gona tana da kunyar ƙarshe.
To amma a wannan gabar shi gani ake kamar yayi abin ayaba, tunda watakila wani ne sai ya ga saboda an yi gwamnatin da shi a baya ba zai iya fitowa ya faɗi kuskuren da gwamnatin baya.
Ba ka nuna jarumtar ka sanda ka ce ka bar shugaba bayan ba mulki a hannunsa. Sanda ludayin shugaban ƙasa Buhari yake kan ɗau, ya kamata ya fito ya nisanta kansa da gwamnatin, kuma ya kalubalance ta, kuma ya haƙura da dukkanin wata dama da zai iya samu a gwamnatin. Shine ka cika jarumi, shine ka cika hero. Abin da nake so na faɗa a nan shine ban fiye son na mai da hankali kan kawai na ta magana sabo wanda ba shine muhallin shahid ba. Abin da muke so mu ja hankali a matsayinmu na 'yan Kwankwasiya, 'yan siyasa, Wanda muke kira ga 'yan uwanmu matasa da suke da sha'awar yin siyasa, in kana so ka zama mutum mai bright future, shine ka hau layin siyasa purely, ba ka hau layin gambara ko cin mutunci ko zambo ko habaici ko gugar zana ko waye. Wannan duk ba shi aka fi buƙata ba. Abin da yake almuhim shine kai dan siyasa ne, tsaya ka koyi siyasa. Wane ne mentor ɗinka? Wane ne kake koya yake burge ka, kake ɗauki sawun, kake ɗora sawunka inda ya ajiye nasa? Haka ya kamata matasa mu zama. Amma ba kawai ka zama na kana siyasa ba manufa, babu dalili ba. Wanda zai ɗauki kuɗi ya baka shine kawai mentor ɗinka. Daga san daidai na baka kuɗi, zaka zage shi, zaka ƙalubalance shi, zaka ci mutuncinsa.
Kuna jin ba daɗi ne saboda ya riƙe amanar tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa?
To ai aka ce kamar kumba kamar katanta, kuma sai hali ya zo ɗaya ake yin abota. Shi yasa muke ganin kamar ma ba a yi adalci ba yanzu in ka ce wai za ka soki Rarara kan abin da yawa Buhari, kuma ka ƙyale Ganduje, baka haɗa su kai musu kuɗin gora ba, domin dukkan su bige ka ɗaure ne ai. Saboda aka ce duk inda ka ga kwaɗo yana tsalle a saman ruwa, to ka bincika akwai mai mai kiɗa a cikin ruwa. Mu mun san cewar shi harbi ga ɗan jaki gado ne, kuma in ka ga mutum ya abu, ya was something behind, akwai wanda su suke saka shi, wanda shi ma mun ga yadda ya yi nasa butulcin, wanda kowa ya sani, da bakinsa ya faɗa, akwai recording yana nan, akwai bidiyo yana nan, cewar ba shi da kamar jagora Kwankwaso, shi ne gatansa, shi ne shi, ba dan shi ba da yanzu haka yana daji yana korar shanu. Duk irin waɗannan abubuwan ya gaya wa duniya, is recorded. Amma daga ƙarshe sai ga shi ya zama ɗan gari, ya zama gwamna, jiniya ta ratsa kunnuwansa ta ko'ina, yana jin shi ma ya tsaya da ƙafafunsa, shi ma wuyansa ya isa yanka, har yake kafaɗa da kafaɗa da mai gidansa jagora Kwankwaso, cewar ma sai ya yi mai ritaya ta siyasa. Wanda za mu koma magana ta addini, Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu yana cewa: "Ana abdul liman allamani haraf", ni bawa ne ga wanda ya sanar da ni harafi. To ina kuma mutumin da ya koya ma siyasa, ya yi promoting ɗinka a siyasa? Jagora Kwankwaso shi ya saka zanin goyo ya sa Ganduje a majanyi gwamna, har sai da ya kai shi gwamna, ya shekara 4 yana gwamna na halak a halattacciyar kujera. Daga sanda ya ji ya zama ɗan gari, shi ma ya fitsara kafarsa, sai kawai jagora Kwankwaso ya sallama shi, ya ƙyale shi. Daga nan kuma abubuwa suka lalace mai, ya fara fitin.
Lalacewa mutumin da ya yi gwamna a jere har sau biyu sannan
Shine nake ba da labarin. Ka yi haƙuri, ɗan jarida Amir, kai ana baka kana karɓa, duk da watakila so kake ka zunguro ni sai na faɗa abin da in kai haƙuri zan zo gurin. Ai shine na gaya maka cewar a ƙarƙashin ƙuri'ar mu 'yan Kwankwasiya ya zo ya shekara 4 yana gwamnatin halak a jihar Kano. Daga sanda ya ji cewar karansa ya kai tseku, shi ma ya tsaya da ƙafafunsa, sai muka ce to mu kuma mu ne nan na kwance masu shatale na tsaye a siyasa, wanda kuma muka zo muka kayar da shi 2019, ya koma wajen su presidency, su Buharin da cabinet ɗinsa, suka yi kulla-kullar da aka yi, aka zo aka karɓo kujerar, aka kwata, aka bankara, suka ba wa Ganduje. Ashe sa ce sun ɗauko kunama sun sa a wandansu. Duk da wannan abin da ya mai, su ma suka kuma shekara hudun ana rakawa, wanda lokacin ya je Presidential Villa, mun ga yadda in yi hoto da shugaban kasa, ko za su yi hoto bakin kowa a buɗe, bakin kowa a rufe, shi nasa a buɗe, saboda zai yi hoto da shugaban kasa. Ya rinka wulaƙanta Kano, yana zubar da mutuncin kujerar gwamnan Kano. Kana gwamna a gari irin Kano, amma a ce ba ka da access da shugaban kasa da za ka ɗauki waya ka kira shugaban kasa ku yi magana, sai ka bi ta ɗorin ɗosaro, ɗauki ɗifini, ka bi ta kan can, ka kama kafa da wancan, sannan za ka gaya da shi. Duk irin wannan abin na zubar da mutuncin Kano an yi, wanda mun yi takaici a lokacin. Amma da aka gama sai aka zo sai gashi sun rabu dutse a hannun riga. Yana gaya wa shugaban ƙasar ma, tsohon shugaban kasa, cewar shine habu na habu. To kaga wannan wace irin rayuwa muke, kuma me ake so a koya wa 'yan baya? Kuma a matsayinmu na matasa da muke so mai siyasa, sai mu ce wannan mutumin shi zan sa a gaba a matsayin mentor ɗina, a matsayin jagora na. Me zai burge ni tare da shi? A ɗauri kashi ko a ɓata igiya?
Akwai kasafin kuɗi da gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, yau ya mika gaban majalisar dokokin jihar Kano.
Akwai wani tagomashi da al'ummar jihar Kano za su samu a cikin wannan kasafin?
Tagomashi kai, ba a ma yi kasafin kuɗi ba ma ana ganin tagomashi kan tagomashi. Kafin a gama wannan murnar an kuma ɓarko wani aikin wanda 'yan Kano kullum ta Allah bakinmu har kunne saboda jin daɗi. Tunanin ma da muke a rinka sassauta mana in mun gama wata murnar sannan a kuma sako wani aikin. Kar a haukata 'yan Kano da aikin daɗi da na alkhairi kullum kamar yadda mai girma gwamna yake ta yi. Abin da muke so mu faɗa shine ina so ne mu shawartar da 'yan uwanmu matasa, tunda matasa da yawa yanzu hankalinsu ya karkata, sun raja'a kan siyasa, tana burge matasa da yawa. To a matsayinka na mai son ka koya abu, yana da kyau ka san wa za ka sa a gaba. Ba kawai ka zo social media ka yi ta soki burutsu ko kuma ka je kafar yada labarai ko ta rediyo ko ta print media ko electronic media and so on and so on. No, ba shi ake. In za ka yi abu ka zama kana da hujja, ka san me kake faɗa, kuma ka san ina ka dosa, kuma ka san wa kake bi, kana da tarihinsa, kana kwaikwayon abubuwan da yake yi. Irin wannan abun ba zai haifar wa 'yan baya ɗa mai ido ba. Sai ya zama da cewar a ɗauka mu Kano mu muka fi kowa iya butulci a siyasa, wanda kuma akwai masu daraja, masu amana, masu mutunci, masu kamewa, waɗanda suka san alkhairi, waɗanda duk inda kai musu alheri ɗaya so suke dama ta zo ta buƙatar ka su ma sakayya da tagomashin alkhairi riɓi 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 fiye da wanda kai musu. Akwai su a Kano, su suka fi yawa ma. Da haka ba halinmu ba ne mu Kanawa cewar a ga kamar waɗannan abubuwan suna ta faruwa, an musu wannan, an masa kaza, ya zo ya butulce ya koma yana kaza, wancan ma an mai kaza. Wannan duk ba tsarin siyasar Kano ba ce ba. Su dai da suke wa'ancan dama tim ɗinsu ɗaya, yanzu tare suke aiwatar da komai. Muna da labarin ma shekaran jiya ake cewa ne an gansu suna ƙulla wani abu, watakila wannan abin suke so su bijiro da shi don su zo su ɗauki hankalin mutane, su sa wa tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Buhari jakar tsaba don kaji su rinka binta suna tsatsaga. A wajenmu da gwamnatin Buhari da gwamnatin Tinubu duk gwamnatin APC ce, kuma wanda duk ta yi mana laifi mu 'yan Najeriya ba muna gani muna ji a jikinmu, muna zuwa kasuwa muna siyan kayan masarufi, mun ga yadda suka yi tashin goron zabi, wanda yanzu haka ana maganar buhun shinkafa ya kai wajen 60,000, wanda in ka ɗauka za a ga cewar duka duka wata 3 da ya wuce nawa ne buhun shinkafa? Just only 2, 3 weeks ma baya nawa ne buhun shinkafa? Cikin ƙanƙanin lokaci ya yi tashin goron zabi irin haka. Babu price control, dala kullum tashi take, man fetur tashi yake, kayan abinci tashi suke. Wannan wahalar rayuwar da APC ta jefa mutane gaba ɗayansu sun mana zunubi kuma sun mana laifi. Aka ci gaba da tafiya a haka, to Allah shi ya san inda za mu tsinci kanmu. Wanda ni a tunanina yanzu babban abun kunya ne ma na ga wani matashi ya fito yana tallan APC, sai na ga kamar ko dai a ce iyayensa ba sa cefane ko kuma in suna yi baya tausaya musu. Ya kamata ai shine amfanin jam'iyyu daban-daban, sai ka zaɓi jam'iyyar da ka ga cewar manufofinta sun yi daidai da na talaka. Kuma shi yasa ake yin zaɓe shekara 4, in ka yi abin aka dama sai ka ƙara wata hudun, maimakon a ce a yi takwas a jere. Saƙona na ƙarshe, kalmar ta tsohon shugaban ƙasa cewar jiki magayi. Mu mun ji a jikinmu, kuma yadda jikinmu ya gaya mana yanzu abin ya wuce tunani, tunda kowa ya ji a jikinsa. Muna kira ga matasanmu da mu farka, mu tashi mu farka. In laifi muka yi wa Allah aka jarrabe mu da waɗannan mutanen, to Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah kar ka kama mu da laifin wawayen cikinmu. Kuma muna takaici, wanda kuma muna kira ga 'yan uwanmu matasa, musamman masu da'awar su 'yan jam'iyyar APC ne, ya kamata ku farka. Ba kawai ka rinka son mutum babu gaira babu dalili yana gana mana azaba. APC ta jefa mu a cikin mawuyacin rayuwa. To amma da na ji daɗi shine 'yan APC sun fi kowa shan wahala,